Ko da motar Jawad da ta security nashi suka iso gidan su Shahuda, ba su shiga ba. Ce yayi su yi fakin a ƙofar gidan. Zaman sai yi a motar bai fito ba. Hakan ya sanya securities nashi fitowa suka zagaye motar da yake a ciki. Yana ta danne dannensa a waya, kai ka ce ba shi ba ne ya fito ofis ɗazun a fusace. Sai dai shi yana jin zafin ne a cikin zuciyarsa. Yanayin da fuskarsa ta shanya komai tamkar babu komai. Har aka kira sallar isha'i suna wajen, da kansa ya buɗe ya fito daga motar don son gabatar da sallah. Masallacin anguwar da ke jikin gidan makwabtansu Shahuda suka shiga tare da su a kai jam'i. Suka bar waɗanda ba sa yi a wajen. Bayan fitowarsu daga sallah ne sai ga Hafiz sun iso tare da Zaitun da Dr. Jiyo. Sake shiga mamaki Zaitun ta yi ganin ɗan uwanta Jawad da take matuƙar ƙauna. Shi ko kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa tamkar bai santa ba ma. Shi da Ras da Hafiz kawai suka shiga gidan, aka bar Aliyu da Jabir a waje tare da securities da su Zaitun da aka zubo a mota. Amina da ta fito tana shirin wucewa gida ta yi azamar matsawa ta ba su hanya, jikinta na rawa. Ko kallonta ba su yi ba kuwa sai nokin ƙofar falon da Ras ta shiga yi. Amina da ta samu waje ta lake inda za ta kalli komai ta ce, ai dama tun da ji damɓarwar da ake yi ɗazun a gidan na san yau akwai ƙura, don haka ta yi azamar komawa ta ƙofar kicin ta baya, don ta yi alƙawarin sai ta ga komai ko don ta ba ma Bilkisu labari idan ta dawo. Tun da labarin zuwan Dr. Tayyib wajen Jawad ya zo masu Shahuda, kowa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ga Dat baya nan, yayi tafiya jiya da yamma. Amila ta fi kowa shiga rudani dan dama tun ita akwai tsoron masifa. Shahuda kam dama tana da taurin kai tun fil azal. Duk da tana a tsorace da sakamakon abin da zai biyo baya, wani gefen zuciyarta na nuna mata Jawad zai yi buyaginsa na ɗan lokaci ne ya sako. Wannan gurgun tunanin nata ne yasa bayan ta farfado daga sumar da ta yi sai ta rage ma kanta fargabar. Suna ta kulla mafitar da za su kare kansu ne a wajen je tun bayan farfadowar Shahuda. A wannan yanayin ne motar Jawad da ta security ɗinsa suka iso gidan. Takun takalman su Jawad ya saka su Momi zuba ma ƙofar falon ido. Dama Shahuda da Amala da Momi ne kawai a falon, duk da kiran sallar magariba da aka yi Momi ce kawai ta je ta yi. Maimakon ta yi mu'amala magana, tunda ita Shahuda ba ta yi saboda jinin bari, sai ba ta yi ba. Ita ko Amala da yake ba ta da man kai ba ta ko niyyar tashin ba balle tunanin yi. Idan ma zaka bibiya, kila yau daga sallar asubahi bata sake wata sallah ba. Kamar yadda Kasim ya dora su akan keken bera, ko da Jawad ya zo kar wanda ya nuna razana, hakan duk suka shirya. Sai dai da yake a yanzu ba su yi tunanin shi ba ne, sai Amala ta miƙe domin duba mai nokin ɗin ƙofar. Sun san dai idan Jawad ne kai tsaye zai shigo ciki. Cike da barbada ta buɗe ƙofar tana wani yatsine yatsine. Sai Maras kallon sama da ƙasa tana faɗin, "Madam, ke kuma fa?" Ros ta nuna ma Amila ID card ɗinta tana faɗa mata suna. "Suna na Ros Ayo, yar sandar farin kaya." Karab a kunnen Momi da Shahuda, don haka duk suka miƙe su ma suka nufo ƙofar. Amila da ta ɗan sha jinin jikinta ta ce, "To lafiya? Ai mu da kin gama kin ga lafiya Hajiya," cewar Ros tana wani annamiman murmushi. Ƙoƙarin fita Shahuda da Momi suke yi, hakan ne saka Ros ba su hanya, ita ma Amila sai ta take musu baya. Dukansu idanuwansu akan Jawad da ke jingine da karfen da aka yi kwalliyar barandar suka sauka. Ya har da kafafu waje guda yana danna waya tamkar ma bai san me ake ba. Momi da jikinta ke tsumar tsoron ganin yanayin Jawad ta ce, "Mai son lafiya kuwa?" Kansa ya ɗago yana wani kada hannunsa ya matsa wayarsa tare da miƙawa tsaye sosai a kausashe ce, "Ba ɗa ba, jami'in tsaro na hukumar 'yan sandan farin kaya Jawad Abdulaziz Yusuf ne wannan. Mun zo ne domin gayyatar mutane uku na gidan nan za su amsa mana wasu 'yan tambayoyi a ofis Hajiya." Idanu sosai Momi ta zaro, Shahuda kuma ai neman faɗuwa ƙasa ta yi. Rosko da ke mata kallon tsana ta tsorata tana faɗin, "Madam, kula fa." Shi ko Jawad ko kallon inda Shahuda take bai yi ba dama. Amina cikin ta kam ya ɗori ruwa har ta fara ƙaramin fitsari a pants ɗinta. Daidai nan Jack da Salman suka shigo, dan ya je ne ya gama shirin jirgin da zai tashi a safiyar gobe da shi zuwa ƙasarsa kamar yadda Kasim ya bashi shawara. San ba su yi zaton zuwan Jawad a gidan daren yau ba, ko a ƙofar gida da suka ga motoci ba su kawo ransu shine ba, tunda shi dai Salman ya san Jawad bai da securities. Mommy za ta sake magana Jawad ya daka mata tsaya yana faɗin, "Hajiya, na ce wannan ba ɗanki ba ne, jami'in tsaro ne a gaban ki, ki kama kanki." Ba Momi ba, hatta da su Hafiz kansu tsawatarwarsa ta firgita su. Dama tunda suka iso gidan mamaki ya kama su, dan dai a sanin su wannan gidan gwaggwansa ce kuma gidan surukansa. Furucinsa sosai ya saka su a rudani kuma ba su umarnin tafiya da Shahuda da Jack da Amila. Yana gama lissafa waɗanda za a tafi da su ya doshi hanyar barin gidan cikin takun bajinta mai ɗauke da izzar fushi. Gaba ɗaya ji da ganin Momi sai ya toshe ɗaf. Bibi ma ta koma ganin mutane saboda rudani da mamakin Jawad. Kukan da Amila Ke yi ne saboda tafiya da za a yi da su ya maido Momi a hayyacinta. Duk roƙo da magiyar da take masa Hafiz, babu wanda ya saurare ta. Umarnin bas ɗinsu kawai suke ƙoƙarin cikawa. Duk da zukatansu a kulle suke da wannan aiki su kam yau. Lokacin ma da suka fito da su Shahuda, tuni Jawad ya shige mota abinsa, ya lumshe idanuwansa da suka yi masa nauyi. Jijiyoyin kansa sun fito raɗa raɗa bisa kansa. Duk yanda ya so kiyaye irin wannan ranar sai da Shahuda ta yi ƙoƙarin zuwanta. To lallai kam zai tabbatar musu shi kwai cikin ƙaya ne. Gashi dai abin so ga kowa, sannan kuma abin haɗari ga kowa. Da kayi kuskuren ɗaukar sa ka sha sukar ƙaya, ƙila ma kana taɓa shi ya iya fashe maka. Tsabar ya manna masa hauka, ce yayi a kai sa a ijiye, shi ko ya ce a wuce gida da shi, yana buƙatar hutawa. Ana fita da su Shahuda, Momi ta zube ƙasa ta fashe da kuka tana kwala kiran sunan Jawad. Salman ne ya zo ya ɗaga ta, shi kansa jikinsa sai tsima yake, gaba ɗaya je ya rikide masa idanu tamkar ba shi ba. Da ƙyar ya iya taimakawa Momi ta miƙe suka koma cikin falon. Shi ne ya ƙoƙarin kiran da ta sanar masa, sannan Kasim da ya fita dan baya gidan komai ya faru. Ya kira Mama Atika ya sanar mata ita ma. Kafin ka ce mi komai ya hargitse, magana ta fara fitowa a family house ɗin su Jawad. Dama daga can kuma Maman Zaitun ta kira ita ma ta sanar da kama Zaitun da aka zo aka yi ba tare da sun san me ta aikata ba. Lokacin da motar Jawad ta shigo, gaba ɗaya gidan ya ɗauki zafi. Ya san abin da ma ya fi hakan zai faru, don haka ya shirya ma kowa a gidan akan wannan kes ɗin. Kallon wani bai yi ba a cikin su, ya shige sashin sai ya kulle kansa. Sama ya haye abinsa, can ma ya kulle har windows yanda ma ba zai ji kiran wani ba a cikin su. Ya kuma kashe duk wayoyinsa su ma. Ana cikin haka Momi da Salman suka iso gidan na su Jawad, yayin da shi kuma Kasim ya zarce ofis. A tunaninsa Jawad yana can da Sa'amila, sai dai ya iske ko su ba ma a kawo can ba. Kenan wani waje daban ya sa aka kai su. Kuma an tabbatar masa Jawad bai dawo ofis ba tun fitar da yayi da yamma. A fusace ya nufo gidan su Jawad ɗin, inda ya iske hankulan kowa na gidan a tashi, duk da dai wasu na dariya a ƙasar rai da jinjina abin da Jawad ɗin ya aikata a bazata. Duk nokin ƙofar da suke masa bai so bai ko motsa ba, balle su yi tunanin zai buɗe su samu yadda suke buƙata. Duk da yana jin sai kunnen uwar shegu da su, wankan sa ma yayi shirin kwanciya bayan yayi shafa'i da wuturi, duk da ya san barci da wahala ya ɗauke sa. Ganin Jawad ya ki buɗe ƙofa a daren, suka je suka sanar ma kakansa abin da ke faruwa. Bai yi mamaki ba, dan dama su ne suke ɗaukar Jawad kamar bai san me yake ba, saboda ya zuma yarsu ido tana yanda ta ga dama. A gabansa shi ma ya gwada wayar Jawad ɗin, amma switch off. Numfashi ba bai sauke a hankali yana faɗin, wayarsa a kashe take, gashi ni kuma ba kafar kirki ba balle na ce zan zo gidan a daren nan. Mu yi haƙuri zuwa safiya za a yi masa magana, insha Allah zai fiddo su. Wauta ce irin ta Jawad kawai. Duk yanda dai suka so ganin su Shahuda ba su kwana ba, dole suka haƙura tunda babu mafita. Aiko ranar a gidan Momi ta kwana. Kamar yadda ya saba, yau ma sai da ya fita sallar asubahi ya samu sallah a cikin jam'i. Duk yadda su Uncle Owaisu suka so ritsa shi, ba su samu wannan damar ba, don ya fi su kwarewa a wannan fannin. Cikin natsuwarsa ya shirin fita tsaf cikin baƙaƙen suit da rigarsa ta ciki fara, yayi kyau don dama mai kyawun ne. Tun daga falon sama ya hango Sara cikin samarin gidan, yaron Uncle Owaisu ne. Sai da ya haɗa ti ya sako ƙasa riƙe da shi a hannu yana ta tururi. Yanda ya fara sakowa daga step ɗin benen, Sirat ya zuba masa idanu. Komai na Jawad abin so ne, ko don tarin natsuwar da Allah ya masa. Suraj ya miƙe domin girmamawa ga Jawad ɗin, sai da ce ya zauna a kujera mai cin mutum ɗaya yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, sannan shi ma Suraj ɗin ya zauna. Ya je, barka da safiya. Jawad da ke juya cokali cikin kofin tea ɗin sai ya amsa a ɗakinsa, barka dai Suraj, lafiya dai ko? Murmushi Suraj ya yana sanar da kai ƙasa, lafiya lau ya yi, da masu abani suka ce na kira kawai, suna jiran ka a sashen mama. Shiru je bai amsa ba, sai da ya shaƙi iska ya fesar sannan ya ce, Tom zan zo. Daga haka ya gumda bakinsa. Miƙewa Suraj ya yi masa sallama ya fita. Jawad ya ja siririn tsaki yana kai kofin shayinsa a baki, sai da ya kammala shan tea ɗin tas cikin natsuwa kuma sannan ya miƙe ya fita. Dama ko ba su kira sa ba yayi niyyar zuwa wajen su, kamar yadda ya saba dakewa da shanye bacin rai, yanzu nan ma hakan yake. Ya iso sashin Mama Ataka a tsanansa, alamun babu wasa ko ɗaukar abin da bai masa ba ga kowa. Gayyar uncle ɗinsa ya iske a falon Mama Ataka har ma da sumomi. Murmushi yayi wanda ya bayyana lobar kumatunsa duka biyu. Wato taron dangi aka shirya masa kenan, duk zan iya da ku. Ai ya faɗa a fili murya ƙasa ƙasa, yana kaiwa zaune a kujerar da yake kyautata zaton dama shi aka barwa. Wata 'yar ƙaramar dariyar muguntar da ya tanadar masa ya a zuciya, su ko madaukakin mamaki duk ya bayyana a fuskokinsu.
Musamman yadda suka ga shi tashi fuskar babu alamun damuwa, sai ma wani kwarjini da cikar haiba shimfiɗa a kanta. Ya zauna yana ijiye wayoyinsa a ƙaramin teburin da ke gefen kujerar da yake zaune. Allah dai ya sa lafiya na ganku haka, barkanku da safiya. Ya magana cikin nuna halin ko in kula da kallon ƙurillar da suke bin sa da shi su duka. Sosai tambayar rainin hankalinsa ta bugi kirazansu. Uncle Nasir ya masa da kuwa yana faɗin, ka ci gidanku Jawad. Ya kake ma nuna kamar baka san me ka aikata ba? Wani murmushi Jawad ya saki yana harɗa kafafu ɗaya bisa ɗaya da kwantar da bayansa a kujerar. Uncle, me na yi ni kam? Dukan su baki suka saki suna kallon sa. A harzike mami ta ce, kai mara mutunci, ba ma ka san me kai ba. Ka je har gida ka kawo matarka ta sunna da ƴar uwarka, amma kake manna wannan rainin hankalin haka. Jawad ya yi wani lu da idanu da sauke numfashi, ya taɓa baki kaɗan yana ɗaukar wayarsa da ya shiga latsawa. Mami kenan, na dai kama waɗanda suka ba da gudunmawar zuban min da ciki da wadda ta aikata zubarwar. Ai matar ƙwarai ta sunna wadda ta wadatu da tarbiyya ko ɗan shege ne ba ta zubar da shi ba, balle ɗan halak na sunna. Ku sanar man kawai yanzu ku me ya tara ku a nan? Momi da ta nema zaucewa da kalaman Jawad za ta yi magana, Uncle Nasir ya katse ta. Kai Jawad, ka dawo hankalinka, ka san da suwa kake magana, ba ma son takadaranci. Kai yanzu kana ga ya dace a ce matar aurenka ce ta kwana a rufe? Ko da abin da kake zargi ya faru, ai wannan magana ce ta cikin gida, me yasa mu ba za ka zo ka sanar mana ba mu yi matuƙar hanci? Shiru kamar Jawad ba zai amsa ba, sai kuma ya ijiye wayar da yake dannawar ya mai da hankalinsa ga Uncle Nasir yana ƙoƙarin ɗaukar takardar da ya ijiye tare da wayoyinsa. Uncle, wannan ba maganar gida ba ce yanzu haka, ba don yin ta yasa na zo nan ba, don ofis zan je ana jira na. In har akan maganar yaran can ne kuka taru a nan, to ba za ku ji komai daga gare ni ba, ku dai nema lauya kawai, dan sai an biya ni ciki na. Ita kuma da kuke tunanin zan raga mata saboda igiyar auren da bata amfana min komai ba, tunda aka kulla ta to gashi nan na tsinka ta. Ku cire ma zakatan ku mutunci na ne zan taba saboda ta kwana hannun jami'an tsaro. Babu wanda bai zaro ido waje ba saboda mamakin furucinsa, babu ko kunyar ambatan cikinsa da yake. Jikin Uncle Ayuba har bari yake wajen ɗaukar takardar da Jawad ya ijiye ya duba. Cikin tsagwaron tsoro da firgici ya ce, wallahi ya yi sakin. Kusan duk a tare suka ce, saki kuma? Jawad ya tattara wayoyinsa tare da faɗin, ku gafarce ni, zan wuce ana jira na. Kuna tunanin zan ci gaba da zama da jahilar da san bata da tarbiyyar addinin Islama ne? Jawad, ya shiga zama haka? Cewar Uncle Sadiku baki a hangame. Babu ko gizo kuwa je ya bashi amsa da, Uncle, ai in dai ni ne na wuce hakan, dama can ƙaramin sani kuka yi min shi yasa. Hannu mama Ataka da Inno suka saka aka suka fasa kuka, wai Jawad na musu rashin kunya, ko ubansa Abdulaziz ba zai musu wannan abin ba. Hakuri suka yi ta basu. Jawad kam ya shiru ofan bai ce ba. Sai da falon ya lafa ne Uncle Nasir ya kalli Jawad ran saba ce ce, wai shin ko ka fara shaye-shaye ne bamu sani ba? Yanzu kai Jawad, duk yabon hakurinka da ake a gidan nan ashe hasashen banza muke yi. Jawad da ke ta ƙoƙarin danna fushinsa ya guntun murmushi yana shafa fuskarsa. Uncle, duk yanda zan maka bayani ba za ka fahimce ni ba, ban san wani irin haƙuri kuke so ne akan jahilci da rashin tarbiyyar Huda ba. An kai makurar da ba zan iya daga kafa ba ko na yafe gaskiya. Kar ku saka kanku a wannan rigimar domin tsakanin ni da ita ne kawai a cikinta. Da yawan su maganganunsa sun shige su, don kuwa dai kowa ya san Shahuda bata da tarbiyya kam. Gwaggo Nafisa mahaifiyar Zaitun ta ce, to an ji rigimar kace tsakaninka da Shahuda, ita kuma Zaitun da su Amina me ya kawo su ciki? Idan sai limshe nan ma yana rintsa hannuwansa da ƙarfi ya buɗe su akan ta, sun kada sun yi jajir kamar zai yi magana, sai kuma bai ce komai bai miƙe yana kwasar wayoyinsa, dan idan har ya ci gaba da zama tabbas zai yi abin da ba tarbiyyarsa ba. Kamar ruwa ya cinye su haka fadan ya tsit, suka bi shi da kallo kawai har ya fice. Uwar gidan Uncle Nasir ce ta miƙe tana faɗin, in har gaskiya kuke buƙata a wannan zancen to yaron nan ya fi ku gaskiya. Maimakon wannan tsiyen da lallaɓa shi kuka yi yafi, tun da dai dukan ku kun san gargaɗin da ya mashahuda tun yunkurin zubar da cikin nan da ta yi na farko, yanzu kuma ta aikata, aiko dole ku shirya karɓar abin da ya mafi haka daga gare shi. Tana gama faɗa ta bar musu falon, bata saurari yadda suka kacami da maida mata martani ba, duk da sun san gaskiya ta faɗa a maganarta. Ko da Jawad suka isa ofis, hidimar gabansa ya ci gaba da yi, bai ko bi ta kansa Shahuda ba, waɗanda shi kaɗai ya san inda ya sa aka kai su, sai ko su Hafiz da suka kai su. Ya yi haka ne kuma saboda Kasim Ilai kuwa ranar Kasim ɗin yini ya fafutukar bincike na son gano inda ji ya kai su Shahuda ɗin, sai dai ko wata alamar da zai iya samu Jawad bai bari ba. Daga ƙarshe ofis ɗin Jawad ɗin ya je yana masa magana a gadarance. Jawad ya masa banza kamar bai san ƙurar da ya kwaso Kasim ba. Sai da ya gaji da hayaniyarsa ne ya miƙe yana kallon sa a wulaƙance. Ni bani da lokacin yin magana da kowa akan wannan batun, ku je ku nemi lauya, zuwa gobe za mu shiga kotu.
Aiko jin haka Kasim ya kuma haukacewa da surutai, sai Jawad ɗin ne ya bar masa ofis ɗin. Duk yadda suka so zama da Jawad akan asasanta sun yaƙi ba su haɗin kai. Ranar ne ma bai kwana gidan ba, a gidansa ya je ya kwana, da yake yanzu su Aliyu kowa ya koma gidansa wajen iyalinsa. Su kansu su Hafiz ya ƙi sanar masa abin da ke faruwa. Duk tambayar da suke masa akan kama su Shahuda sai dai ya ce su yi haƙuri su bar magana. Daga ƙarshe dole suka ƙyale su saboda ba sa buƙatar shiga haƙƙinsa. Daidai da kakansa ya ƙi yarda su haɗu, haka ma su Umma sun bi duk hanyar da za su gansa akan maganar ya toshe ta. Ya ƙi sauraron kowa, ya kuma ƙi faɗa ma kowa ina su Shahuda suke. Wannan abu ba ƙaramin tada hankalin Momi yayi ba, ga Abba bai dawo ba, duk da shi ma a can hankalin nasa a tashe yake. Ya gwada kiran Jawad ɗin amma sai ya iske ya saka shi a blacklist shi ma. Kamar wasa sai ga su Shahuda na neman rufe sati guda ba a san inda suke ba. Jawad ya kuma yi fimfiris yana ta aikin gabansa hankali kwance, dan ya ma cire ma kansa damuwar cikin, a cewar sa Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Lokacin da ake wannan dambarwar kan Bilkisu na makaranta abinta hankalinta kwance suna shirye-shiryen fara zana jarabawar. Bilkisu: komai na fara zana jarabawar mu ya kammala, don haka muka ijiye duk wani shiriri ta muka sake mai da hankalinmu a wajen karatu. Musamman ma ni da nafi kowa buƙatar ƙarin haske akan komai, sai dai yanda su Zuhura ke ƙara min ƙwarin gwiwa yasa bana tare da wani tsoro ko fargaba. Da ai ban yi tunanin zuwa wannan matsayin ba, Allah ya kawo ni, kuma ai bai kamata na saka ma kaina tunanin rashin nasara ba. A wannan yanayin muka fara zana jarabawar mu. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.